Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An-nakiratu wal ma'rifatu. Nakira da ma'rifa. Nakira shine abinda ba sananne ba, al-ma'rifa shine abinda sananne ne. Nace waladun, wani yaro, alwaladu yaron nan. Menene ƙa'ida take cewa? Ƙa'ida take cewa nakiratu ismun, nakira ai suna ne ba fi'ili ba. Yadullu ala shay'in ghayr mu'ayyan, yana nuna abun da ba ayyananne ba. Ce wani mutum, ba mu san mutumin ba, wani gida, wani labari, wannan duk ba mu san su ba. Amma al-ma'rifatu ismun, shi ma ma'rifa suna ne, yadullu, amma yana nuni ala shay'in mu'ayyan, yana nuna akan abin da sananne ne, ala shay'in mu'ayyanin, sanannen abu. To malai ce al-misal, idan muka duba misalan nan da suke gabanmu, malai ce fi durji kitabun, fi durji kitabun, a cikin loka ko ka ce wurin ajiyan takardu ko kuma ƙarƙashin teburi akwai littafi. Idan ka duba akwai wani littafi, akwai wani littafi, ba littafin nan ba. Inda ce alkitab, fi durjil kitab, ai littafin yana cikin, amma kitabun wani littafi. Saqata manzilun fi shari'ina, wani gida ya faɗi a gidanmu, a layinmu. Wannan manzilun shine na kira, ba mu san shi ba. Sa'ala rajulun an walidi, wani mutum ya tambaya akan babana. Yalla mun san mutum, mun san mutumin ba. Saboda haka wannan shine na kira, wannan shine na kira. Malai ce rakiba sadiqi jawadan, abokina ya hau kan wani doki, wani doki jawadan, wannan ba mu san shi. Aqaba al-mudarrisu tilmizan, malami ya yi ma wani ɗalibi iqab, ya mai uquba. Tilmizan, wani ɗalibi ba san shi ba. Mazzaqa Muhammadun waraqatan, Muhammadu ya kwikwiye wani waraqatan, wani yani waraqa, yani fallan takarda. Saka kalman jawadan da tilmizan da waraqatan duka na kirai ne, saboda ba mu san asalin wanda ake magana ba. Idan mun fahimci wannan meye na kira da ma'arifa, sai mu duba tamrin ɗin nan. Yace ij'al al-ma'rifata nakiratan, ij'al al-ma'rifata nakiratan, sai ma'rifa ya zama shi an nakira, ma'rifan ka juya shi ya zama nakira, wan nakiratu ma'rifa, nakiran kuma ya koma ma'rifa fi jumla atiya. Jumla na ɗaya take cewa rakiba khadimun al-hisana, wani hadimi ya hau kan mene dokin nan. Amma muka ji sai rakibal khadimu hisanan, hadimin nan ya hau kan wani doki, mun juya shi kenan. Sami'a tilmidhu darsan mufidan, sai ya zama sami'a tilmidhun darsan, sami'a tilmidhun ad-darsa al-mufida, haka zai zama. Wani ɗalibi ya saurara darasin nan mai fa'ida. Maimakon sami'a tilmizu darsan mufidan, ɗalibin nan ya saurara wani darasi mai fa'ida, sai mu juya shi. Na biyu kenan. Na uku, namat shajaratun fil haqli, wata bishiya, wato ba mu santa ba, na kira ce, ta yi tsoro ko ta ɗan ƙara girma a cikin gona. Sai mu juya, sai mu ce namat shajaratu fi haqlin, fi haqlin, sai mu ce wata bishiya, ko kuma mu ce bishiyan nan ta fito a wani gona, ba mu san gonan ba. Na gaba na huɗu, darat waraqatun min alkitabi, wani efifa ta tashi, iska ya kwashe ta a cikin wani littafi. Sai ka ce daratil waraqatu min kitabin.
Farra kalbun min al-harisi, sai ka ce farra al-kalbu min harisin. Ina farra al-kalbu, sai ka ce karen nan ya gudu daga wani mai gadi. Qabada rajulun ala lissi, wani mutum ya kama barawan. Amma in ce qabada rajulu ala lissin, mutumin nan ya kama wani barawo. Sai muka duba, saboda na kira da ma'arifa yana da matuƙar amfani ka san shi saboda ka iya gane magana. Kun ga cewa daga juya na kira, wani kalma ya zama na kira, wani ya zama ma'arifa, sai kuma magana ya juya gaba ɗaya. Assalamu alaikum.